Sai mun je addu'a. Addu'a. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
إنا لله وإنا إليه راجعون. Alhamdulillah. Farko muna gode wa Allah da ya maimaita mana ya kawo wannan rana wanda aka saba, ranar da ake buɗe tafsiri na Alƙur'ani, wanda bana na shekara 46 kenan ko da biyar. Bana sauka na 46 kenan, wanda shugaban masu fassara Alƙur'ani, masanin Alƙur'ani, Bawan Allah wanda ya kafa wannan karatu a nan, duk da dai shekara 2 da suka wuce yana turowa, ana buɗewa, ana ci gaba da karatu, yana yi mana addu'a. Ba abin da za mu ce sai mu ci Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rama. Ya tarbiyyantar da bayin Allah, ya zo duniya ya yi aiki saboda Allah, ya yi hidima wa addini saboda Allah. Mu abin da za mu roƙi Allah kawai, Allah ya sa muna daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka dan kabar duniya ba abin da za ka bari na sadaka jariya a cikinsu kamar ɗa, ‘ya'ya bayin Allah wanda za mu samu za su yi maka addu'a. Da muna roƙon Allah da mu ‘ya'yan shehi da mu almajiran shi, muna roƙon Allah ya ba mu wannan lada, ya sa mu cikin waɗanda aka bar su za su iyayensu wannan addu'a. Allah ya saka musu alheri. Hakika irin wannan lokaci in ya zo, yadda shehi ya saba yana kira ya gaya wa mutane bayan Allah cewa a ji tsoron Allah, sannan ya ce wa mutane ga alheri yana tinkaro mu, shine watan Ramadan, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na addinin musulunci. Ce yana cewa, duk da hadisi ne manzara suna yana cewa ga alheri yana zuwa, ga wata mai alheri, watan da yake da rana ɗaya dare ɗaya yana matsayin dare 1000, shekara wajen 80 kenan da wani abu. Kar ku bari wannan fursa na alheri ya wuce, wanda nafila a cikin shi yana matsayin farilla 70, farilla ko yana wajen lada 70,000. Wato komai Allah dinka mana yake mana cikin wannan wata da yake zuwa. To shi yake cewa kamar mata ne, in an gama dafa abinci za a gana ta wanke kwanuka saboda za a zuba abinci a ciki. To shi ne cewa watan na zuwa, mu buɗe zukatanmu, mu yafe wa junanmu, mu buɗa alheri wa kowa da kowa, saboda watan ya shigo ya sayi cikin wannan alheri. To alhamdulillah, Allah maimaita mana wannan shekara, muna gode wa Allah. Allah ya ƙara wa shi rahama. Wannan wata kuma da za mu shiga, Allah ya kawo mana alheri. Duka fitinoyin da suke ciki Allah ya yaye. Sannan yana yin kira ga shugabanni da masu hali, musamman shugabanni, ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa mutanen da Allah ya saka a hannu. Ba da wasa Allah ya kawo wannan abu ya saka a hannu ba. Wannan lokacin ku ne, zamanin ku ne, amma kuma Allah zai tambaye ku. Su kan bayi masu bi ne, kai kuma duk yadda kai ka samu mulki ka zo ka hau, to wannan wata amana ce da Allah ya ɗora maka. Ba wai an baka amana da zaka je kai ka ji daɗi kai kaɗai ba ne. Kai ka samu alheri, ka ƙara wa kanka alheri, sauran jama'a kuma bar su cikin wahala. Allah bai yarda da haka ba. Dama mulki ka samo wa mutane abin da ba su iya samowa ba, ka kiyaye su kuma daga sharrin abin da suke tsoro. Su kuma bayan Allah wayanda ake mulki, su kuma su ji tsoron Allah, su sani cewa Allah ne mai mulkin su, Allah ne ya kawo mu, Allah ya fi ka saka da kake son kanka. Duk halin da ka samu kanka, ka gode wa Allah, haka Allah yake so. Ba lokaci ne da za a zauna ana ta damuwa, ana ta ruku, ana ɓata lokaci, bayan ga wanda ya kamata a miƙa kuka zuwa gare shi, amma a ɓata mana lokaci, lokaci su ɓaci, a yi ta damuwa, bayan ga wanda ya kamata a yi damuwa saboda shi, shine Allah, a mai da hankali zuwa gare shi. Abin da ya sa annabawa Allah ya turo su kenan, bayan su malamai magada annaba su zo su wayar wa mutane da kai, su fitar da su daga cikin wannan damuwoyi da suke ciki. Ka sani Tun kafin ka zo duniya, rayuwar ka gaba ɗaya Allah ya gama maka ita. Duk abin da za ka yi, da rayuwar da za ka yi, da iskar da za ka yi, da duk abin da za ka samu, Allah ya riga ya baka shi. Saboda haka duk abin da ka je nema, to dama ka sani wannan ka je nema, sai abin da dama sai ka je nema ne za ka samu, za ka je nema ne ka samu. In abin da zai zo same ka har gida ne, kai imani zai zo ya same ka. Watan kar ka damu da maganar rayuwa, wala taghurrannakum alhayatud dunya, wala yaghurrannakum billahi la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil biladi mata'un qalil. Kar ka damu da abin da ake, kai dai ka ga cewa menene kai wa kanka, me kuma za ka je ka samu, ka tabbata da mutuwa gaskiya ne. Annabawa sun mutu, an yi su, mun ji labarin su, waliyai, sahabbai, duka an yi labarin su. Yanzu ya ishe mu wannan aya, maulan mu shi ma gashi yanzu baya tare da mu zahiri. To ka tabbata a ji akwai inda za a tafi. Ba shi inda za a tafi nan, ka daina warki, ka zauna, ka shirya wannan tafiya. In an tafi nan kam, lallai wani akwai wani abu. In daɗi ne, ka ga daɗin yadda yake a nan. Inda za ka je ɗin nan akwai daɗi. To ban da ma ɗan adam, Allah ya yi masu mantuwa. Ai wallahi a rana in ka san za ka yi aiki guda 10, guda tara ne na lahira, ɗaya ne na duniya, to wallahi ka yi tara na lahira, ka yi ɗaya na duniya, saboda lahira nan dole za ka yi. Ko baka san Allah ma yana son har ya gaya mana abin da za mu yi mun je lahira ga abin da za mu samu. Ai da sai a bar mu haka kawai, ba za a gaya mana alheri ba, amma don Allah yana son ya ce wato in ka kyauta ka kyauta, in ka yi kaza to kai ban da mutum, in kai ɗan adam ba wanda Allah ya mantar ba ne, Allah haka yi mai haɗa mu da shi yana sa muna mance da rayuwa. Ai kwata kwata rayuwar duniya ba da kyau ka bi ta yadda Allah ya yi ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kadan mutum ya biye wa duniya, shi kenan sai Allah ya bar shi, ya nesa da duniyar daga gare shi, ba zai same ta ba kuma yadda yake so ya wahala, kuma ba abin da zai samu sai abin da Allah ya rubuta shi. Amma in mutum da zai bari ya mai da rayuwarsa gaba ɗaya zuwa ga lahira, ya mance duniya, ba wai mance da ba na wa ai ba mance kai ai a ka san abin da kake yi, ko da ka yi shi ke zai gudu, amma da ka tabbata a kullum ibadar ka ya zama aikin Allah ka ya fi aikin da kake yi na rayuwar duniya. Wannan wata da zai same mu wata ne na alheri, duk abin da aka yi Allah ya ninka mana shi yake. To Allah ya taimake mu. To sai kuma game da irin wannan abubuwa na zamani, musamman waɗanda suka san cewa su malamai ne, ko mutane suka ɗauki amana suka ga da su malamai. Abin da ya sa ake girmama ka malam, saboda fa kai ƙalar lahu ne ƙalar rasul. Duk abin da ka faɗa Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa. Yanzu ana kallon ka ne a ga wani irin aiki za ka yi, wani irin sako za ka isar. Gashi wannan wata zai zo, wata ne da kowa yake kuɗi littafi ya ce zai yi tafsiri da yawa. Wanda tafsirin nan inda gaske ne za a zauna a faɗi asalin yadda aka mata a fasara Alƙur'ani. To da yawa da yawa ma za ba ko gaba cikin layi da yawa ma wata ba za ma ku da Alƙur'ani ba ce za a fasara. Don sai ka yi ilimomi, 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 don za ka zo ne ba sai ka faɗi magana da Allah ne ya faɗa ka faɗe ta. To a irin wannan lokaci, ko da dai ana tattaɓawa, to mutum da ya ji tsoron Allah. Na tabbata daga Bakara har zuwa Nas babu inda Allah ya kira sunan wani ya zage shi ko aka yi masa mutunci. Saboda haka bai kamata a ja ayar Alƙur'ani kai kuma ka faɗi wani ra'ayi ka ba abin da Qur'ani ya faɗa ba. Sai dai ka yi fasara, abin da zan fasara kila ni fahimta ta daban, wannan daban, amma in ake duk magana da ake ma ba cin mutunci, ba zage-zage, musamman a cikin wannan watan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya azumi wannan wata na Ramadan da za mu shiga, bai yi fasikanci ba, bai yi magana banza ko magana fansha ba, Allah yana yafe masa zunubi sai zama kamar ran uwarsa ta haife shi. Musu ma da surutai duk ba sa da amfani a cikin wannan. To saboda haka malamai masu tafsiri, dan Allah muna kiran ku, dan Allah, dan Allah, da mutane su tsoron Allah. Ku haɗa kan mutane, ba ku raba kan mutane ba. Ba mutane ba da su ba. Da irin wasu yi masu irin wannan ranar da zai buɗe karatu yana shi a ji tsoron Allah, malamai su ji tsoron Allah, don su ne ake sauraro. Ba ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Kafin kowa sai ya ce za a haɗu da Allah. Duk abin da ba za ka gyara shi ba, ka ɓata shi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana. To mu yanzu muna wakilci ne na Maulana Sheikh akan wannan zama, kamar yadda muke faɗa cewa wannan kujera ta Maulana Sheikh da yake yin tafsiri yau shekara 46 ke. Shi da kansa an shekara da shi shekara 44, wanda shi kuran da aka fara har lokacin da shekarar da bai fito ba, shi yake zama kan kujerar nan. Ba irin karatun, ba irin ilimi da bai fito a wannan kujera ba. Duk da Allah yana da baiwa, yana iya yadda yake so, amma kusan wannan kujera duk wanda zai hau sai dai kawai ya yi maimako, in Allah ya ba shi arziki ya riƙa bai da abin da shi yake faɗa. Wanda kuma insha Allah muna yi wa mutane albishir, muna da tsaye kuma da ya tabbata sun ce in Allah ya yi duk tafsirin shi za su suna ma fara rubuta shi, za a yi shi da Hausa, za a yi shi da Larabci, za a yi shi da Turanci. Wanda in sha Allah bari a nan yawancin ku kowa ya da wannan littafin sa tafsiri shi ya hannu shi. Allah ya saka musu da alheri kuma sai ya kama. Sannan duka littafan da shehi na Muslim da hadisai shi gaba ɗaya, shi ma za a gina shi littafin. Wa'azozin shi da ya yi duk yanzu sun sa sun ba da aikin ana haɗawa. Muna roƙon Allah, muna ƙara wa mutane kuma a taya mu da musu addu'a, Allah ya ba su ƙarfin yin ƙarasa wannan. Don shi ne alheri. Abin da ya sake kan littafan masu tafsiri ake fasa littafin su ba ko'ina a tafsiri ake buɗewa a fasara, saboda wanda yake fasara wa ta yi bai kai bai samu wannan farko da wanda ya kai ba, amma shi Allah ya ba shi yayi. To shi kenan kaga kana fassara abin da wani yake faɗa kenan. Wanda muna gode wa Allah, muna jin Allah ya yarda in aka fitar tafsiri shi zai zama cikin manyan manyan tafsirai na duniya. Yadda ya karanta haka za a rubuta, yadda ya fassara haka za a fassara, ko da Larabci ma za a yi shi. Allah ya ƙara taimakon mu. Kaga duk wanda da gan shi a nan sai dai ya zo neman albarka. Kamar yadda yanzu ga mu nan muna wakiltar shi, Allah ya saka masa alheri. Wanda duk abin da kuka muna kuka ana yi abu ne wanda yake zama da umarni radiyallahu anhu. Ya tsara abubuwansa da yawa, yaran shi, almajiran shi da masoya gaba ɗaya, ce ya zauna da kowa lafiya. Ya shirya mana makaranta, insha Allah, Allah a taya mu da addu'a da goyon bayan almajirai da ƴan uwa. Allah ya ƙara mana ƙarfi wannan makaranta kuma ta tafi da Allah ya mu kiyama. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu sa'a. Alhamdulillah ya taɓa iyaka. Alhamdulillah allazi anzala ala abdihi kitaba wa lam yakul lahu iwajan. To alhamdulillah ya sai cewa ba za a yi ana baka ta kudu alhamdulillah ko kana alhamdulillah al kun wata shi manzon Allah shi kadai ne ya san hanyar da ake godewa, shi yake godewa Allah. Alhamdulillah.
Sannan bayan Allah, kullum muna gode wa Allah, muna cewa alhamdulillah, alhamdulillah, kuma sai ta zama alhamdulillah sosai za ta zama ba kawai dole ne alhamdulillah ka ce alhamdulillah, a'a, sai ka mai da ita alhamdulillah a aikata sosai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk ibadar da ake yi da ake kusantar Allah, manzon Allah ya fi kowa yin ta saboda kusancin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawan azumi, yawan lafiyoyi, yawan karatun Alqur'ani, yawan alheri. An je da kai Aisha, menene halayen manzon Allah cikin Alqur'ani? Yana daga cikin ibadodin sallallahu alaihi wasallam da yi dare in ya tsaya da yana goda wa Allah, yana munajati Allah, kamar ban san kula su sallallahu alaihi wasallam. Da Aisha ta kai, ya Rasulullahi, me yasa kake ba kanka wahala da wannan ibadoji bayan Allah ya ɗaukake ka? An yi komai, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran aziza. Duka duniya da lahira komai da zama don kai ake sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kake gaba, kake ibada, kake gobe yawa wahala? Me ya ce maka? Afala akuna abdan shakura. Yace ai wannan ni'imomin da kika ƙirga mana, kika ƙirga mu, su suka sa kullum wannan godiya wa Allah ke tsayawa a ibada. Annabi ne ya jama'a, annabi ne kenan. To kai kuma ba shi za ka kalle mu Allah ya kuma duniyar biyu ta shi wahala ba. Ga bayan Allah ya yi wannan irin bayan Allah ta wani duniya ba ƙaramin wahala ne mutane ba. Dole mutane su taru a koma ga Allah, a koma ga Allah ɗin nan, karanta Alƙur'ani, a tsaya da ibadoji na kusantar Allah saboda a samu zaman lafiya a cikin duniya. Don yayin da mutane da ba su kirki suka yawa a duniya, to bala'i zai yi yawa. In mutanen alheri suka yi yawa a duniya, to alheri zai karu. Maulan Sheikh Hassan Cisse radiyallahu ta'ala anhu, wanda yana gaya mini, yake cewa ai bai da muna da kuɗi sai mu saka a masallaci mu ajiye, samari samari da duk su riƙa zuwa, duk wanda ya saka ya nawa ki saboda kai saboda mu jawo zuciyar su ta ibada, saboda yanzu kai ibada mu muke nasara, saboda mu mun yi da ke zuwa Allah. Domin muna da duk yadda za mu yadda yan duniya suke yaudara mutanen duniya su shigo duniyar su. Yace mu kuma haka muke son mu jawo mutanen Allah, mu sa su zo mutane da kuma kakansa yake cewa wa shekara Allah ta'ala wa ummatu allazi ana suka wa da rahim. Duka duniya al'umma ku dawo ba ɗaya su da kai kasu ba shi ne nasara. Ba magana ne ba duniya ba ne, duniya da an wuce ta ba shi ba ne alheri mai kai shi ne. Kuma duk abin duniya ya wale ne, duk abin da za ka je ka nema nan abu da da shi za ka samu. Duk da dai magana ne kowa da ya rediyo ana yin da abu sai ana cikin yanzu ba wa me ya faru. Na ce musu wallahi mu ne ɗayansa ba wanda zai taimaka a kawo kishi a kan da duka wanda ce ke bar duniya a kan da duka ya wani da yawa sai wani ya zama jirgi ya kai da duka sai ma ita ya yi da da can ma ka jirgi wallahi mun da duka ya ga amma ba inda mutum da baya zuwa wurin a dainawa. Amma kullum in suka zo a kawo gida ne da sayarwa za a saya, za a saka tafiya. Wata makaranta ce a Kano ana haya, an zo an takar makala za a kore mu, an ce za a sayar ya ya saya a sun kuma duk makarantun da yau shi sai gida da kushe ne biyar haya wajen lawa. To ne amfani ma da ne ko inda ba ana da babu kike aiki da ce ba ya amfani kuɗi. Gashi yanzu wallahi babu akawun ɗin da yake da naira 100,000 ya wuce ya bari.
Amma akwai gidaje, amma gidajen yadda ni ɗansa Ibrahim in na aure zai ce a jihar kuma cikin gidaje na kuke da wani gidaje ke da ɗaki biyu, to haka almajiri ma ya aure aka maka an yi aure ya ce a kuma cikin gidajen guda za a saka shi. Babu wani gidansa da yake da shi ko wani yana haya ko wani babu da yawa wayan da yake sayan gidan ya rufa musu asiri ya bar su a ciki. Aka rufa Allah mun zo ruwa da wala da take gida ne sai nawa ne gidan sai a siya kuma ba za ka yi mana sai gidan mu ci gaba da zama ka. Sai nan da mutum ya ga dama zai fara ya ga kuka shi sai ya yi saboda Allah wannan ba shi da rayuwar bayan Allah wa zai yarda mu shi sai shi kadai mahaifiyarsa ta haife shi da baban shi. Ba su haifi kowa shi kadai amma ya zuwa a zuriyar su kawai da 600. A 600 nan wajen 200 duk masu da ko ya yi su 82. To da Allah jama'a in dai ba Allah ba, don Allah ya nuna muku Allah shi ne Allah. A ce maka mutum yana da ‘ya'ya kawai 82 ba da hukuma a kawo shi, wa zai yi da wannan magana? Amma da haka ne haka ne kuma haka ne. Wani wata ne ba baki mun san babu, amma ya ce me ya ce na bar muku alƙur'ani, ya ce ku ji tsoron Allah, na bar muku alƙur'ani da rigar Tijjaniya, shikenan wasiyar sa kenan. Kuma alhamdulillah ko mu ga mun cikin kwanciyar hankali. In ka ce yawan aihuwa ba da abin da zai riƙe su, to ga wani ya aike su ba alƙur'ani da kuma ta tani kamar yadda malamin sa Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala shi ma haka ya aiko ƴaƴansa dukan su, haka kuma dukkan su na tarihi su haka. Sheikh Ibrahim ya mutu aiko kuma ba ka shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar bida ba shi ma ake bi shi. Wai ka gane rayuwar ba wata neman kuɗi ba ne, ta tsaya a ƙofar Allah ne. Sannan albarka ne, wa'annan albarka shi ne ake neman albarka ne, shi ne albarka a gaban kai musu albarka. Kuna kan kai ta da rayuwar duniya, to a yi cuce ka, ka gama neman kuɗin, kai ba ka ba a ɗalibai gidaje ba, kai ba ka ba ya kai ba gidaje ba, ka gama tara kuɗi, ka ba ka kuɗi, to ga ba da kuɗin. Matarka maki ka ya aure ta, ya shiga gidan ya kori ƴaƴanka, ita ma a ƙarshe ya je ya aure ya kore ta, kai duk baka san kana can lafiya ana rigima. Me amfani wa da ka sa ka kana neman duniya ga wala wala akan me? Wallahi ko abin da yake neman nan ko yana da baki ko wanda ya da zai kai gobe ko akwai to ne zai yi, amma akwai in aka sa kai gobe. Kana samun da dubu ko gare ka da gaskiya ko tan fasin da ko ce kai sauri kai sadaka. Dan ba sadaka hanyar ta. Ba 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 kuma za a ce maka mu kan Allah ne wanda ya mu zo mu a cikin in jin daɗi ne kamar da kai sai yake faɗa, ga jin daɗin da ba zai ƙare ba har abada. Ba wahala, ba ciwon kai, ba wani matsala, ba komai, har abada jin daɗi na lahira kenan. Amma sai kai a duniya za ka je ka samu. In wahala ne, to ga yadda ake wahala. A can ban kashi ba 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 da kai. Saboda haka wallahi mutane a ji tsoron Allah. Su ce sun yi aiki, Allah ya saka musu alheri. Illa mu roƙi Allah ya sa kuwa ya ba mu albarkacin su. Kawai shine an gama. Don rayuwar su ta ba irin yadda ake tsammani ba. Sun rayu ne wa ba mutane. Hidimar mutane kawai ita ce da su fata su. Lokacin da ake rikicin na Donkeys na wahalar ana kashe kashen nan, mutane su yi shi suka suka same shi ce a yi ka shiga magana za a domin ka shiga magana za mu haɗu da mutum ne maka don a daina wannan kashe kashen. Shai da daddare haka zai bar Bauchi bayan magariba zai tafi Abuja ya je ya waye ya sa wa kuma gwamnati don ya ce musu ga wayannan mutanen. Wajen da yake da kima da su kuka ce ya aka maka lawo wayannan mutane ba su da gaskiya sai ya ce shi in dai ni saboda ni zan shiga maganar nan wannan ya ke ko abin da zai same ni ya same ni. Haka yake. In dai da gaske suke in na shiga magana za a daina wannan kashe kashe to ba ruwan in dai saboda ina yarda da je ta kula don sai kama ni da sin nan zai ta tafi abu da neman wanda za a kai da baci masu mutane sun yarda za a zauna da su. Ya aka maka mutanen ka su ba su da gaske ce shi dai sun ce ba sun zo shi ya yarda. To su ne rayuwar bayan Allah.
Sun zauna da kowa lafiya. Yau wannan abin da ya faru wa ba da su ba irin jama'a da ba gani ba. Masu sallah da wanda masu da kowane hanyar da karɓar mutane da ƙasashen waje masu zuwa saboda an zauna da Allah lafiya. Dama hadisi ma za su da mutane yana cewa idan ka zauna da Allah lafiya, Allah yana son ka, sai ya gaya wa Jibril ina son wani, sai ya ce ina son wani, sai shi ko Jibril ya ce ba ya faɗa a duniya cewa Allah yana son wani, shi kenan sai a zauna lafiya, kowa sai ya gaya saboda son mutane Allah. Abin da Allah yake so ka yi, abin da yake so ka bari, kadan an yi abin da aka yi, an yi abin da yake, aka yi abin da yake, an yi kuskure a duba, shi kenan an gama rayuwa. Rayuwar wani Allah ne, wato ma'ana kar ka matsa wa kanka ko ana amfani da kai a cewa in musu mutunci ko a cewa wani mutunci saboda abin duniya. Kar ka matsa wa kanka, kai dai ka tsaya, ka san addinin ka. Sallah akan lokaci ba kuma kawai mutum ya je saboda ka yi karatu ka iya yan kula uzai wani farin da nasi ka iya sani shi ka ka jira ka Qur'ani ba ka ce ai ka samu sallah. A wallahi ma da wannan shi babban matsalar da sa duniya shan wahala. Ba abun da ya Qur'ani ba shi ne abin da rabi yana hannun Allah, rabi yana hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya in ake wani in dai mun riƙe rabi to ko ya sa Allah duk hanyar da za su bi don su ga cewa sun raba maka karatun Alƙur'ani. Wallahi mun ba su san wanda shi ba in sun wanda Alƙur'ani za ba to shi yasa ba mai karatun Alƙur'ani ba a iya sa shi, shi ne talaka, shi ne yawa, shi ne wahala ce ƙasa, mu ne a su ne aka biyar baya. To su shai suka yi rayuwar sun ɗauko makaranta Alƙur'ani. Bai kaɗai da dukkan musulmi ne, ko ba ɗan da ya kai aka turo ba, kai ma kai karatun Alƙur'ani. Ku kai yaran ku makarantar Alƙur'ani tun suna yara kafin su shekara 7. Makarantun mu haddan Qur'ani ake a wannan shekara 7. Da yin da yasa ake shan wahala yanzu da yawa mutane ba su samu tarbiyyar Alƙur'ani ba tun suna yara. Da zukatan su da yanzu wannan duka za su sauƙi. Don Allah, manya da yara, mata da maza, iyaye, dan Allah ku tsaya wa yara ku da karatun Alƙur'ani. Aƙalla a yi wata sau an wahala kullum kai a yi a zo a zo ka kira malam da safe kafin yara su yi makaranta, malam da fito shi ne ba rayuwa. In fa kai zikirin Allah ba har yamma babu kuma shi da za su same ka. In kai da zikiri har safe ba abin da zai same ka, ba su in kai. To ashe in ka gona guda sai mu ne kuka yi wasa da abin da Allah ya ba. Ka kira malam ba kawai ba ne sai malam baba ka zauna da yara ana karanta muku aya aya kuna amsa an ga kai zo da ayi addu'a alhamdulillah yara ku yi makaranta ko ba shi kai sai a shi da wannan ne za mu kwaci kan aikin da take cikin ku koma zuwa ga Allah, Allah ya ƙara kare shi kuma shugabanci da wannan Allah. In Allah ya ce wannan shugaba ne ko ka so sai ya zama shi kawai shugaba ne aka ɗora saboda shi ne an kai shi wajen da in ya yi aiki ya yi ya mara Allah ya sani, in bai aiki ba shi ya sani. Allazi anzala alai ala abdi kitaba, Ubangiji wato alhamdulillah allazi anzala ala abdi kitaba. Mun gode wa Allah, gode wa Allah wanda ya saukar wa bawansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan Alqur'ani mai girma, mai alheri, mai wata alheri cikin sa, wanda in kuka riƙe shi babu shari. To lam yakun lahu wala shi Alqur'ani yadda malamai suka ce Alqur'ani ya ce shi ne kadai bai da iwanda da kuke ce mishi Eh?
Karkata. Karkata.
Karkata, shi ne ba da wani karkata a cikin shi. Wato yana tsaye la ya fi ba ka zai ne wa tanzilin ne inda na wasu nasir ko yana da wani. Shi yasa mabiya addini sun fi ko da yadda za su yi su lalata wannan a wannan Alƙur'ani, su yi ƙari da yanki zuwa duk abin da suka yi don su ƙara Alƙur'ani. Suna zuwa aka kawo abin yaro da ƙarami kana karantawa sai Qur'ani sai yaro ki mana akwai gyara saboda Allah ya kiyaye shi. Inna na nazzalna zikr Wa inna lahu la ya'ti ba'du min wala min.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Wato ba kaga an ce wa kan Allah wani bashar ba wani karkata a ciki. To qayyiman Qur'ani ba daidai babu wata gada a cikin shi, yadda shi yake cewa. Aka ɗauke shi akwai ba'asa, wato akwai azaba miladunmu daga Allah kada aka kauce Alƙur'ani. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu daman ya roki Allah cewa Allah ka bai mun da Alƙur'anin nan ya zama wata haddace ke zan yana cikin karamomi na. Shehu yana cewa da Alƙur'ani sai an tashi an je Maiduguri, yawanci can ake neman Alƙur'ani. Mu ma na san mu ma mun je can. To tarihin Maulan Mushe mahaifinmu, shi ma mahaifin shi a Maiduguri wajen karatun Alƙur'ani na suna da mahaifiyar shi. Kaji sirri ke. Mahaifiyar shehi tana cikin karabka na masu tafiya aikin hajji da kafa. Da ta tazo ta zo Maiduguri, sai ta samu jama'an sun riga sun tafi sun bar su. To irin wannan damar an tafi an barka, kai kuma ba za ka yi gaba ba, sai ka kira wata karabkar ta zo ka shiga cikin ta. An tafiya Makka da kafa ne a Maiduguri. Ka ji wai Alƙur'ani na ke kaji inda Ƙur'ani ya haɗu, sirrin Ƙur'ani ne. Sai kuma shi mahaifin shehi, ita hajiya inda ta sauka gidan wani gwani ne ana ramma, shi kuma mahaifin shehi shi kuma shi ma a gidan yake. Sai zo shi mahaifin shehi mutum ne mai karanta tilawa da zaƙin murya, wato yana yin tilawa kullum dare, saboda mahaifin shehi kullum sai ya yi tilawa izu 20 a kwana 3 yake sauka. To yana yin tilawa, ita hajiya kuma tana ji, sai tana cewa gwanin nan, kai wannan bawan Allah duk matan da ta aure shi za ta ji daɗi saboda karatun Alƙur'ani shi. Sai ana ramma ya ce, a to bari shi kenan. Sai yawa hajiya magana, ashe Allah ya za samu sirrin shehi, shi kenan an aka ɗaura auren su. Ta ji mahaifiyar shehi ta tafi za ta fi aikin haji, shi kuma gwani ya je neman Alƙur'ani a garin yana karanta Alƙur'ani, ta ji inda aka haɗu aka yi auren. Sannan kaga ka san wasa ba wasa a cikin wannan harkar ɗin kenan. Suka haɗu a wajen aka yi aure, aka samu cikin Maulan Mushek, sai ya zama cewa to aka yi ta maganar tafiya haji bai taso ba kenan. Sai aka haɗa ta da iyalanta, aka mai da ita gida garin su na faɗa a nan. Sai aka ya faɗi yadda za a yi da shehi aka haife shi, in ya shekara 5 a kai shi makaranta. To ka ji yadda abin ya faru, ya zama kenan Alƙur'ani. To da Alƙur'ani sai an ji har Maiduguri ake haddace shi. Da sirrin Shehu Ibrahim ya zo, ko ina ma yanzu Qur'ani ko ina. Muna magana da wani cikin mutanen gwamnati lokacin mun haɗu a aikin hajji. Jiya ma na yi wannan magana da wani taro da na je a Jos, cewa shi shehi shi ne ya hana gwamnati koran almajirai. Duk ran da aka kawo maganar almajirai, shi ne yake cewa a'a, a'a, shi bai yarda ba. Wata minista ta taba ce mini abin da ya sa wai shehi yake hana bara, Wai saboda wa almajiran su ne suke zuwa suke neman mana kuɗi yake kai mu makaranta. Wai shi yasa da an tada magana bara sai ya ce kada, sai ya ce a a a bar wasu suke neman mana kuɗi, shi yasa yake ce yana hana bara. Ko sai na ce wa mutum dan Allah in aka sai ce shehi ya kai mu, mun je mun karanta Alqur'ani, mun yi bara din, mun yi wahala. Yanzu yana da makarantu a lokacin sama da 400 ba a bara. Dan Allah waye yake zai tafi Qur'ani, kowa zai ke ya kai Alqur'ani. To saboda haka Alqur'ani na jama'a ana wasiya da shi, dan Allah, dan Allah, wanda ya san ya iya, kar ka bari dai ayi wata, ayi wata a ce baka san wani abu na Alqur'ani. Ya kamata a riƙe Alqur'ani, a riƙe addu'o'i da shi, shi ne kaɗai abin da zai taimake mu. Kuma alarammomi a rana, masallatai, zawuyoyi, yadda ake a sauran zawuyoyi na duniya na Maulana Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, izu biyun nan duk rana ya zama ana yi a cikin zawiya kamar yadda muke a zawuyoyi. A ga wata an sauke Alƙur'ani, ai addu'a Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Shi ne kaɗai za mu yi ta yi addu'a ne kawai mu fitan mu. Wa yubashshiru min alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana. Bayan yayi gargaɗi da wuta mai raɗaɗi da wahala, sannan sai ta ashe ba ta kama masa tambaya ta ai ba wannan kaɗai ba, dama inna arsalnaka la shahidan mubashiran wa nazira, ko dama kai mai gargaɗi ne kuma da kwaɗaitarwa, mai tambayin albishir wa mutane. To yadda ya ce, amma bayan gashi an ce wanda ya yi wasa za a ƙona shi, ga wahala, ga za a azaba mai raɗaɗi, wato azaba mai ƙarfi. To kuma sun ba mu ne wai Bashir mun zai ya murna salihati anna lahum ajran hasana. Ana yin albishir wa mutanen da suka yi aikin kirki, suka yi aikin Allah, suka yi da Allah, suka yi aiki mai kyau. Wal asr inna linsana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Wato in dai kai aiki, Allah zai baka ladan shi. Tun daga ana baka lada 10, in kai ɗaya kai 10, a baka lada 10, a baka 100, har a kai matsayin 700, har a kai an buɗa shi ke da migairi hisabi. To saboda haka akwai albishir wanda suka yi aiki, lada mai kyau, lada mai kyau.
ماكثين فيه أبدا.
Makisi na fi abada. Wannan ana albishir ne wasu wa'annan mutane da suka yi aikin kirki. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wato wayannan mutane wanda ake musu albishir masu aikin kirki za su dawwama a cikin aljanna, aljannan nan da fiha la ma la ainun ra'at, wato aljanna da duk wani tunaninka, duk wani daɗi da kake tsammani, to ma baya zuwa cikin ya ɗin ya wuce labari har an gaba shi. Daɗin da yake, wata alherin da yake cikin aljanna bai da mahaɗa. Allah yana maka albishir ɗan adam, ka nemi aljanna, ka nemi lahira, can ne alheri yake. Ubangiji ya cewa wayanda suka tsaya suka kira sunan Allah, ran da za su mutu, alheri mala'iku za su sauko musu da shi, suna musu albishir, suna musu barka da zuwa, babu tashin hankali. In hankalin suna tashe ko suna cikin wata damuwa, a'a, kwantar da hankali, ku yau bakin Allah ne. Maki suna biya mata, za su dawwama cikin wannan alheri har ila yau da kiyama, har abada. Su wayancan ne wayanda suka shiga wuta, irin wayanda mutanen da mutum ne ya zo duniya, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ka san wanda aka yi wa waso? Sai mutane ce a ai ba san waye wanda aka yi wa waso. Saka ce wanda aka yi wa waso shine mutumin da ya zo duniya yayi aikin haji lafiya, yayi umra lafiya, Ya yi ibada lafiya, komai yana yi lafiya, amma kuma ya cuci wancan, ya ci kuɗin wancan. An kai ka je ka hau an baka ofis a gwamnati, ka ɗibi kuɗin mutanen gwamnati, ka tafi umra, ka ɗauki biliyan kaza na gwamnati, ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mu za mu ga Alƙur'ani ma za su gaya maka gaskiya ne, saura kuma ya rage naka. In aka kawo kuɗin gwamnati na al'umma, na al'umma ne, amma kai an baka sabis, an baka za ka iya ɗaukar percentage tun da kai ne mai kula da abun, tun da zakka ma kanta ba an ce wal amilina alaiha ba, wanda suka yi aiki. To kai a matsayin ka na ma'aikaci akwai ɗan fifikon abubuwan da za a ciccire maka wanda da aka abinci za a je a nema, a kai yanzu kana aikin mutane ba za ka je, dole a ce kuɗin abincinka, suturanka ba za ka ji, a dole a ce kuɗin sutura. Amma wani extra ka ɗauki biliyoyi ka sa mutane a tafi umra wata ma'ana kar ka ɗauki kuɗin al'umma wanda aka ba ka ba al'umma ta ɗiba ka tafi da shi umra ko ka je ka ga ka zalunci mutane kenan a duniya. Sai ka gama umran Allah ya karɓa, sai an je lahira gaban Allah sai su zo, to ai ya za a yi? A gashi da za ka shiga aljanna ka aiki ya maka yawa, wata ibadu sun yawa a duniya, so za ka shiga aljanna kawai. Sai mutane su fito, ya cuce mu a duniya, ya zalunce mu, ya zage mu, ya ci kuɗin mu, sai a yi ta ɗiban wannan ladan naka ana ba mutane daga cuta. Jama'a, a lahira ne wallahi za a yi wannan abu, kar ka ɗauka kamar wasa ne. Sai an je kai ka yi tsammani ka gama ibada, an yadda ibada ka zo gaban Allah, ina ta aljanna za ka je za a yi hisabi, to a nan ne ba za a yi rigima. Ana ɗiban ladan ka ana rabawa mutane, ana rabawa mutane, har lada ya ƙare, mutane ba su ƙare ba. Sai su zo suna cewa to ai Allah muna da zunubi, a ɗibi zunubin mu. To irin wayannan irin su irin su, to su ne wayanda ya sun je aljanna a suka tafi wuta, to su ne na ka je can a wuta, bayan abubuwan su ɗan ƙoƙo ne, sai wata ceto na manzon Allah sai a zo a ciccire su, saboda su kan za a ciro za su wannan maki sina wannan daga tare daga duniya lahira, inda ka zo mutumin Allah ya maka albishir za ka wuce aljanna ne gaba ɗaya, babu wani abadan kana ciki. Amma wayancan wataƙila in abun na ka yi ƙone da wuri za a iya fito da kai daga wuta, Allah za a ciro ka daga wuta, za a shiga daga cikin aljanna a samu rahamar Allah.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Sannan wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, sannan ya sake gargaɗi ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa. Babban zalunci ne.
ما
Babban zalunci ne a ce Allah yana da ɗa, ba yau Allah adalci ba. Allah ba lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya ce, Allah ya ce, manzon Allah ya kira wa'annan mutane da suke cewa Allah yana da ɗa, su sani Allah ba ya da ɗa, bai aiwa ba, bai shi ba, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Idan suka samu
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ما لهم به علم، ina suka samu wannan ilimin ne wai? Don wanda daga iyayen su suka samu, wala li abaihim. Wannan magana ta yi girma, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim. Babban magana ne a ce wai Allah yana da ɗa. A'a. In yaquluna illa kadhiba. Hakika wannan magana da suke yi cewa Allah yana da ɗa da sauran abubuwa gaba ɗaya ba wani abu ba ne sai dai ƙarya, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Allah bai da ɗa, bai aihu ba, ba a haife shi ba, gare shi muke neman biyan bukatun mu gaba ɗaya. Allah shine mai bayarwa, Allah shine mai hanawa, a shine mai hanawa, Allah shi ke da komai, komai kuma nasa ne, kuma yadda yake so ake yi, tabaraka wa ta'ala. Na? Magana azumi? To, magana azumi alhamdulillah, an faɗa dai a farko cewa in Allah ya yarda, Allah ya kai mu lokacin da za a ga wata ɗin don fara sarwa, za a fara sarwa, kuma za mu ƙara faɗa cewa za a ɗauki wannan azumi. Magana azumi dai an sani, kar mutum ba azumi ba ne kawai wai na cin rashin cin abinci.
Azumi ne na komai da komai. Ka sani mu ‘yan adam muna da halaye guda biyu, muna tsakiyar, muna da dabba a jikinmu, muna da mala'ika a jikinmu. Kamar yadda shi yake faɗa a Qur'ani ya zama ta hannun manzon Allah ya sallallahu alaihi wasallam ɗan adam da ta hannun mala'ika Jibril. In wannan wata da aka saukar da Alƙur'ani din don mu samu albarka gaba ɗaya. Da safe sai mu yi hali irin na mala'ika Jibril, ba ci ba sha. Da daddare kuma mu yi hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ci mu sha har lokacin da zai da mu riƙe baki kuma haka. To saboda haka Allah jama'a, wannan wata zai zo, mu ji tsoron Allah, mu yafe wa junanmu, mu tausaya wa junanmu. Duk abin da zai zama alheri ma mu yi shi, abin da zai zama sharri mu haɗu mu guje shi, dan yin Allah ya taimake mu. Shi na Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa rahama, abin da ya kafa Allah ya tabbatar, abin da ya kafa Allah ya riƙa masa, ya riƙa masa, Allah ya duba masa zuriyarsa, ya duba masa almajiransa, ya duba masa hadimansa, duk wanda suke taimaka shi wanda Allah ya ƙara masa albarka, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana. Hadiya, na'am, muna kira zuwa ga duniya gaba ɗaya, duk wanda ya ji wannan murya, muna rabon hadiya na fidawu da Shehu, Fatiha marra ɗaya, Salatul Fati 10, kulluwa 11, Ayatul Kursi 10, Allah ya ƙara masa rahama.
Fatiha da salatul
Kuma da wannan muke godiya da duk wanda suka zo, da wanda suka kira waya, da wanda suka zo kansu, musamman mai girma shugaban ƙasa da mataimakin shi, da ministoci, da gwamnoni, da duk wanda Allah ya sa, wanda suka zo jana'iza, da wanda suka zo ta'aziyya suka sake dawowa duka, da wanda yake da niyyar daman zuwa Allah bai sa ya zo ba, duka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Allah ya bar mana zumuncin mu, mu riƙe zumuncin mu, mu riƙe zumuncin mu, ko mu zo mu ta neman albarka, mu ta neman albarka, mu ta neman albarka, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda suke cikin Allah ya yi musu. Akwai ɗan uwan ma da Allah ya masa rasuwa yau, Usman dan sho Malam Kadiri Zaria, muna fata Allah ya ji kanshi. Dan uwan mu kuma sho Malam Sani Halifa, muna roƙa masa Allah, Allah ya yi masa, Allah ya yi mana dukan mu. Irin wannan fitinu Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Na'am. Da zawiyoyi da kalifofi, musamman babanmu shugabanmu Sheikh Ibrahim Sale da sauran irin su da manyan mutane da daga Senegal. Khalifa ya turo Shehu Lamin, ya turo manyan, ga Sheikh Madu Duma Taye, Malam Hadi na Shehu Bawa, dukkan su jikokin Shehu Ibrahim, ga Sheikh Salahuddin, duka ga sunan, ga Sheikh Tijjani, ga duk wanda suka zo, Allah ya saka musu alheri, Allah ya saka musu alheri. Wanda suka tsaya mana Allah ya tsaya musu, wanda duk suka tsaya, da duk wanda ga sunan, wanda yake buɗe tafsirin nan farkon shi da su yau duk ga sunan, Allah ya dawo ga sunan, duka halifofi su zama halifofi, iyayen Allah ya saka musu alheri. Da ma daki na nan wajen ƴan uwansa, yanda babansa ya ɗauko shehi ya kawo shi nan gari, aka yi shekaru, aka yi tafsiri, haka shi kuma yanzu gashi ya riƙe wannan amana, Allah ya saka masa alheri. Shi da zuriyar su gaba ɗaya Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya ba su nauyin ɗaukar wannan hidima kuma, don Allah ne yake yi wa mutum in ya azurta shi ne yake masa. Fatiha da Salatul Fatiha. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Duk masu buɗe tafsiri an yi izini sai a fara tafsiri.
Zai ba da, zai ba da.
No, ɗaya nan ka bi nan. Na ɗaya to ɗaya haƙuri ba zai biyu ba. Ka je ka bi gaba. Ya kuri. Ka bi nan, ka bi gaba na. Ka bi gaba na. Za ka je ka shiga, za ka samu ka dai taking time.
Shi ya sai ku wuce.
Shi ma akwai wata fa'ida. Ana ganin yan uwa da aka daɗe ba a sadu ba, sai ga wannan munasaba din.